أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا محمد سيد الخلق أجمعين, وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika. Ya annabin Allah, ka karanta abin da aka yi maka wahayi da shi daga littafin Ubangijinka. La mubaddila li kalimati, ba wanda ya isa ya canja kalmomina a hukunce ko a rubuce. Na alƙur'ani, hukuncin Allah ka canja shi, Allah ya ce la mubaddila li kalimatihi. Ƙara'i abin da Allah ya hukunta ba wanda ya isa ya canja shi. Littafin alƙur'ani wani ya canja wani abu daga cikinsa, kalmominsa, ba wanda ya isa. Saboda me? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muke saukar da ƙur'anin kuma mu za mu kiyaye abin mu, haka Allah ya ce. An samu wasu su yi ƙoƙarin dan yanzu an ce shi sa alƙur'ani ya zama wato mu'ujiza ce ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda take ta lokacinsa da ta bayansa da ta bayan abin da ya zo bayansa har ila yawmil qiyamati. Mu'jiza alqur'ani sai dai a hakura haka take, kuma tana ta bayyana. Ba wai idan annabi ya zo ya nuna mu'jiza, in ya tafi to mu'jiza ta tafi, ba za a sake ganin ta. Mu'jizojin annabawan ba haka da yake. Duk wanda ya zo abin da aka ce annabi yayi kaza yayi kaza, to da ya tafi to ba mai ƙara yin wannan abin. Mu'jizar ta tafi da tafiyarsa, amma banda mu'jiza ta annabi Muhammadu. Dan shi annabi Muhammadu mu'jizarsa alqur'ani ce. To yanzu a nan Allah ya ce ba wanda ya isa ya canja kalmata. To sun yi ƙoƙarin su kada wannan maganar, su canja wani abin a alqur'ani ya canjin bai yiwu ba. Akwai wani wanda ya taba wani abu, wai alhamdulillahi rabbil alamin, sai ce ashkuru aljami'i li rabbil alamina. Ai dai ma'ana iri ɗaya ne. Aka cire ba, aka ce ina mu ba wannan ba qur'ani ba ce, maganar ka ce. Maliki yawmiddini ya ce malikil khalqi ajma'ina. Ce a yau na larabci ne wannan, ba magana Allah ba ce. Ba zai canji ba, ba zai yiwu ba. Kuma wannan din yana musu ciwo wanda ba musulmin ba. An ce wani lokaci a lokacin Mamunu, wani masanin attaura ya shigo wuri da ake karɓar fatawa ta malamai. Da ya shigo sai ya shigo da haiba da sifa irin kamar ta musulmi, ashe ba musulmi ba ne ba. Ya zo ya zauna, malamai na tashi na jefa kalmomi na musulunci, na addini, na ilimi. Sai aka ce kai ba za ka tashi ba, to sai faɗi gaskiya, tashi ba musulmi ba ne. Mamu ne ce, ah, to me kai ce ya zo ne kawai ya ji. Sai ce ka musulunta mana, sai ce a'a ban yi niyya ba, ba shi ya kawo ni ba. Shikenan ya tafi. To a cikin maganganun da malamai suka jefa, an zo da irin wannan kalmar cewa alƙur'ani ba zai canji ba, kalmomi ne da Allah ya kiyaye su da kansa. Da ya tafi, to masanin ya iya rubutu da kyau. Ya tafi, sai ya tafi wani gari, ya je wani irin da akwai musulmai, akwai Yahudawa, akwai kuma kiristoci. Da ya je sai ya tsara a taura, ya shigar da wasu kashi da yawa cikin irin abin da yake nasa, kuma tunda yana da ilimi suka shige. Ya fito aka yi ta siyan wurƙoƙin. Sati mai zuwa ya sake dawowa wurin bautar, aka ce ina kana da sauran wannan abu? Karatu ya yi kyau kenan. Shi kenan sai ya sake yi tafiya inda kiristoci suke, sai ya sake yin rubutun injila, ita ma ya sassoka abubuwansa duka.
Shi ma ya je wurin bauta, aka yi ta saye, aka yi ta saye, ya sake dawowa, ya ji an ce ana ta nema sun ƙare. Sai ya tafi masallacin musulmi, sai ebo yawa su waɗansu surori daban, su ma sai ya musu aiki irin wannan. Yake ne ya zo aka yi ta aka karɓa, aka gani. Da aka dawo masallaci, aka kai ne ka zo da wannan abin ko? Aka dawo masa da abin, sai aka ce sai ya biya kuɗin da aka sai saboda abin da to ya ce. To abin da ya faru ko shine da shekara ta dawo ne, sai shi mamun sai ya sake ganin sa, sai ce, "Ah, ka dawo?" Sai ce eh. Ana malamai na cikin magana, shi ma sai ya daga hannu sai ya magana, amma sai ya magana ta fiqihu ta musulunci. Aka ce, "Ah, ka musulunta?" Ya ce eh, na musulunta. To ai wancan kai ce eh, sababin musulunci na to shine yake faɗan wannan. Yace a nan na tabbatar da cewa lalle alqur'ani Allah mai kiyaye shi ne, ba zai canji ba kuma. To da haka alqur'ani haka yake. To sai wani daga cikin masu tambaya ya haɗu da wani malami, Allah ya kiyaye kuma ya sa malamin malami ne. Ka san wani lokaci idan jahili ya haɗu da wani da yake malami, amma malamin wanda watakila bai samu tabbas sosai, ya karɓa suna ne kawai, to sai ka ga jahilin na ƙoƙarin ya wahalar da shi. Gashi daidai ne kuma, amma amsa sai ta kasa zuwa. To Allah ya taimaka malamin malami ne, sai ya ce kuna da Allah ƙur'ani kun ce zancen Allah ne? Ya ce eh mana, ɗaba'an haka. A taura fa? Ya ce ita ma zancen Allah ce. Injila fa? Zancen Allah ne. Sai ce to zancen Allah wani kala daban ne wani? Ice a duk zancen Allah zancen Allah ne. Ice to ga injila ya aka yi bari can aka canja zancensa a injila, a taura ma aka sassauya, amma a alkur'ani ba a canja ba, wani zancen nasa ya fi wani zancen ne? Ka gane? Kai da kanka ka ce duk zancen Allah ne, to kuma nan ya ce zai kiyaye wannan, me yasa kuma bai zai kiyaye waɗancan ba? Duk zancen sa shine ma, can ma zancen sa ne. Ka ku an ba malami musu sai wannan ai. Sai ya ce eh, ai wannan amsoshi ne ma da yawa, kowane ɗaya ma ya iya tsaya matsayin wannan amsar taka. Na farko dai, akwai ƙa'ida wadda ban sani ba ko a littafin ku akwai, mu dai a Qur'ani akwai la yus'alu amma ya fa'alu. In haka ya ga dama can ɗin bai kiyaye ba, nan ya ga dama ya kiyaye, ba mai tambayarsa dan me kai haka. Wannan ansa bata zauna ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, da attaura da Linjila da injila, ya san zai saukar da wani littafin bayansu, duk bannar da aka yi wannan littafin zai gyara su, shi ko wannan ba za a saukar da mai gyara shi ba. Ƙur'ani da ya sauka shi kenan, ba sauran wani littafi. Yanzu annabi Isa da ya sauka ba ya zo da gyararraki a cikin attaura ba, har ma gashi an faɗa mana. To shi annabi Muhammadu sallama ya tafi, idan da gyara alƙur'ani wani annabi ne zai sake sauka? Babu shi. Wani littafi za a sake sauka? Babu shi. To sai aka kiyaye shi da ba abin da zai shiga cikinsa sai daidai, ba abin da za a iya sauyawa daga cikinsa. Ya dinga kawo masa hujjoji kala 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 irin waɗannan. To haka da haka alƙur'ani Allah ya ce la mubaddila li kalimati, ba wanda yake isa ya canja da kalmomi na alƙur'ani, kalmomi na Allah. Walan tajida min dunihi multahada, kuma ya annabin Allah ba za ka samu wata mafaka ba min dunihi an min dunil ilahi, in ba Allah ba. Allah kaɗai shine mafakarka. Wannan magana ana ta ƙara tabbatar da annabi Muhammadu ne cewa tsaya ka ci gaba da aikinka, tunda ba mafaka sai wurin Allah. To kuma shine mafakar taka. Waye isa ya zo ya taɓa ka kana wurinsa? Wanda ya fake da Allah, waye isa ya taɓa wanda ya fake ga Allah? Da akwai wata mafakar ko wani daban, wani ubangijin daban wanda yake da wani irin tasarifin, ko ka fake wurin Allah sai ya zaƙul, sai a zaƙulo ka. To in ka zo nan ka gama tsira. In ka zo wajen Allah ka gama fakewa da in ka zo babban mafaka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama da yake kan wannan din sai ya ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, la manja wala malja minka illa ilaika. In za a tsira babu wajen tsira, in za a guje daga siffofinka na azaba to ba inda za a gudu kuma sai dai a gude wajen siffofinka na rahama. Duk dai wurin naka ne. Ba mafaka sai wurinka, ba matsera sai wurinka. In za a tsere to wurinka kuma za a tsere. To wannan shine da haka Allah ce lan tajida min dunihi multahada.
To.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Wasbir nafsaka, ka ci gaba da haƙurƙurtar da kanka ya Rasulallahi, ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, haƙurƙurtar da kanka tare da zama da waɗannan waɗanda suke bautar ubangijinsu da tasbihi da kyawawan ayyuka da suke yi yamma da safiya. Waɗannan suwaye? An ce ashabu sufa kenan, ma'abota zama kan tudun nan na masallacin Annabi. An ce sun kai su wajen 700, ba sa zuwa kasuwanci, ba sa zuwa gona, suna nan zaune a gindin duk abin da ya fito daga wajen Annabi su karɓa, na karatu ne ko ɗan na abin da aka samu a ci ne. Su ne ashabu suwa, kuma Allah ya yarda su zauna ɗin, annabin kuma ya karɓe su. To aka ce sai akwai wani wannan Uyaina ɗan Hussein, manya-manya kafin ya musulunta, dan ya musulunta daga baya, kafin ya musulunta suna cikin manya-manyan Ƙuraishawa. Sai yake ce, sai ya zo wajen Annabi yake ce to da ya zo wajen Annabi sai ya tarar da daga cikin sahabbai ɗin nan wanda suke talakawa, wani da bargo ya daɗe ba a wanke ba, ga gumi yana yi. Sai ce to kaga mu irin abin da yake hana mu mu zo mu tattauna da kai kenan, irin waɗannan yanzu kai wannan warin su baya damun ka. Gaskiya abin da ya kamata in kana son mu ci gaba da tattaunawa, kaga in muka musulunta jama'a ƙungiyoyi ne a bayan mu gaba ɗaya, ba mu kaɗai ba ne za su musulunta. To amma in kana son mu ringa zama muna tattaunawa har mu samu ganin cewa ya kamata mu musulunta, to ka ware mana wurin zama daban, ka ware wa waɗannan wurin zama daban, mu ba za mu zama tare da su ba. Sai Allah ce wasbir nafsaka, a'a ƙara haƙuri da kanka tare da wa'annan waɗanda suke bauta min safa da yamma, kuma yuriduna wajha, ba abin da suke nema da bautar su ɗin nan sai yarda ta. Bauta wa Allah dan ya yarda da kai, bauta wa Allah dan kana son sa. Haka wani mawaƙi yake faɗa, bauta wa Allah dan ya yarda da kai, bauta wa Allah dan kana son sa, ba dan komai na wani garari ba. To Allah nan yana yabon waɗannan cewa suna bauta min ne ba abin da suke nema, yuriduna, ba abin da suke nema sai zatin Allah kaɗai, suna neman yardar Allah. To wannan mutanen su za ka zauna da su. Wannan akwai magana mai tsawo akan wannan. Sai Allah ya ce wala ta'adu ainaka, kada idandunanka ya annabin Allah ta tsallake wa waɗannan, ka daina kallon su, ya zama ba su kake kallo ba, wasunsu kake kallo. Don kallon ka gare su rahama ce, madadi ne, haske ne. Kama ana cewa ai idan aka ce idan ka kai daina kallon mutum, to mutum yana tare da kai kenan, ko abe ba wurin ba kenan. To don haka ibara ce ta cewa izaman ka tare da waɗannan da kallon da kake musu, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya sun yi abin da suka yi, kuma sun samu abin da suka samu, kuma mu sai haƙuri da dangana da irin abin da muka samu. Ayo Allah gafarta mala, Annabi ya daga ido, sun daga ido, sun haɗa ido da shi, sun yi magana ya ansa, ya yi magana sun ansa, ya miƙe sun tashi, ya tafi sun bi shi. Subhanallahi, haba saba annabi ai sun caɓa mala. Ya ci abinci sun ci, sun ci ya ci, ya aike su sun tafi, sun nemi fatawa da kansa ya ba su abin da duk ya shige musu, ce ya Annabi ya kaza. Wannan irin jin daɗi wani iri ne. Mun haƙura, mu ma mun samu abin da muka samu. Mun samu abin da muka samu, alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan. Kuma har shi Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya mana shaida da abin da muka samu din. Ya ce akwai waɗansu waɗanda za su zo, inna min ashaddi ummati li hubban nasu ko qaumun yakununa ba'di. Akwai waɗansu da za su zo bayana suna cikin mafiya tsananin soyayya ta, na san za su zo. Wasu mutane ne za su zo bayana, sai ya sifanta su, sai ya ce ɗaya daga cikinsu zai ringa burin ina ma ya ganni, ko da zai ba da dukiyarsa, ko da zai ba da uwarsa da ubansa da dukkanin yan uwansa, a ce gani can.
Ya ba za ka bayar ba? To ai mu ne din kenan. Kaga ya mana shaidar cewa alhamdulillah ya san muna tafi. To su dai sahabbai din ne sun yi gaba, amma mun biyo baya. Turidu zinatal hayatid duniya, kada ka daina kallon waɗannan sahabban dan kana nufin zama da ma'abota rayuwar duniya irin su waɗannan ɗin, saboda kana ƙaunar su imani ya zama ka daina kallon waɗannan. A'a, turidu mujalasata ashabi zinatul hayatid duniya. Kana son zama da waɗanda suke su ‘yan duniya ne. A'a, ƙyale ‘yan duniyan, riƙe min waɗannan, kamar haka ake gaya masa. Turidu zinatul hayatid duniya, annabi ai ba shi yake son rayuwar duniya ba. Yana son zama da ma'abota son rayuwar duniya. An gane? To yanzu amma a ce kowa ya zama kamar ahalin sufa. Eh, jaru. Kowa ya yanke kawai kai zaman ka ibada kawai lafiya lau ba kasuwa ba. To shi ne dai sai a yi irin wancan ɗin da yanda zamanin yake can. Wasu su tsaya tsayin daka ibada suke, wasu kuma su tafi kasuwa a tafi gona. Can ɗin ba haka aka yi ba? To ai ba a ce duk gaba ɗaya a yanke a yi haka ba. To shi ne kada a tafi inda rududu kowa ya tafi ɗin. A samu wasu su tsaya. To
ولا تطع من أغفلنا.
Wala tuɗi man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawa. Allah ya sake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kada ka saurari man aghfalna qalbahu, wanda zuciyarsa dawa muka same ta shagaltacciya, muka tabbatar da shi a shagalar, muka bar shi a shagalar. Kar ka saurare shi, irin su yana din kenan. In sun zo magana kau da idanka, ba wani musuluncin da za su yi kamar yadda za mu ji a baya, musuluncin da za su yi in sun yi wa suka yi wa musuluncin, aya gaba abin da za ta faɗa kenan. Saboda haka kar ka saurare su. Wata ba hawa, wanda ya bi san ransa da shirka, me ai ba abin sauraro ba ne ba. Wa kana amruhu furuda, kuma ya zama lamarinsa tsallake iyaka ne, ya tsallake gona da iri. Wanda ya ce Allah ba shine abin bauta ba, wani Allah ne abin bauta, ya tsallake gona da iri. To wannan ba abin bi ba ne, ba abin saurare ba ne ba, ka rabu da shi. Waɗannan kuma ka ci gaba da riƙe su. To
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
To, Allah ce wa ƙul ya annabin Allah mu'ulinan, tsaya kana mai shela, ka ce alhaƙu, wannan gaskiya da na zo da ita ita ce alƙur'ani, ta zo ne ba daga wurina ba, min rabbikum, daga Ubangijinku. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, ay fa in shi'tum fa aminu wa in shi'tum fakfuru. Allah kuma a nan kuma ya fusata. In kun so ku imanin, in kun so ku kafurta. Subhanallah. To wannan takhayyiri ne? Ba takhayyiri ba ne, amru tahdidin ake ce masa. Umarni na tsoratarwa, ba ana nufin wanda kuka yi duk ɗaya ba ne. Ba in kun so ku imani daidai ba, in kun so ku kafurta daidai ba, a'a. Kamar ɗanka ne da yake kin zuwa makaranta, ya ce kar ka je makarantan, so kake kai je? Ai kuri kai kurari kake je, kar ka je makaranta ka haɗu da ni. To shi ma nan in kun so ku imani ku, in kun so kar ku imani. Abin da yasa aka gane ba zaɓi aka ba su ba, abin da ya biyo baya. Me Allah ya ce? Inna a'tadna lizalimina nara. Idan ba ku imanin ba, ai muna da abin da muka tanada naku, ku je ka ku yi mana. Mun tanadi wuta ga azzalimai, waɗanda suka fi kowa zalunci shine masu bautawa wani Allah. To muna da makomakku, kamar Allah ya ce muna da makomakku idan ba ku yi imani ba. In ma ba ku imani ba ku, don haka me ku ringa cewa sai a kori wannan, sai a kori wannan, sai ku zo da wannan ka'ida, sai ku zo da wannan ka'ida, wai sannan ku imani, ku je kar ku imanin. Kwa dawo ku ga rashin amfanin imanin, kamar haka aka ce. Inna a'tadna lizalimina nara, haƙiƙa mun tanadar da, mun tanaji wata irin wuta azimatan, shi sa aka ce narar, na wuta, wuta mai girma mai ban mamaki.
Wadda ba ku san irinta ba, ba irin ta duniya ba ce ba. Sannan sai Allah yake cewa a haɗa bihim suradiquha, yake sifanta wutar, ya ce ita wannan wutar da muka tanada, suradiquha, katangunta, a haɗa biha, ta bihim, ta kewaye da ‘yan wuta. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa suradiqun nari la suradiqun nari, wallahi katangun wuta arba'atu, guda huɗu ne, kullu jidarin minha masiratu 40 sana. Kowace katanga in za a yi tafiya, tafiya fa ma irin ta lahira ma, tafiyar shekara 40 kowace katanga, kusurwoyi guda huɗu, kowace katanga guda ɗaya, to kusurwa ɗaya tafiyar shekara 40 za a yi. A haɗa biyu musu kuwa. To wa in yastaghisu, Allah ya ce idan ‘yan wuta suka nemi taimako, suka nemi istigasa, yugasu, za a taimake su. Istagisu, yugasu, wannan shi ake kira mushakala a cikin babi na balaga. Kalmomi su zama iri ɗaya amma aikinsu ba iri ɗaya ba. Istagisu, sun nemi taimako, ai neman taimako suke bil haƙƙi, sai Allah ya ce yugasu, za a taimake su. To wannan yugasu ɗin taimakon taimako ne irin wanda suka nema? Ba irinsa ba ne ba. Wannan bima'in, da wani irin ruwa, ruwan kalmuhuli, kamar narkakkiyar darma mai zafi. Ruwa su suke nema na sha, shine abin neman taimakonsu. To za a taimake su, amma da me? Da wani irin ruwa narkakkiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi, almuhul ka akar zaiti, kamar narkakkiyar darma. Aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud, menene muhul? Yace nemo, ku kawo min azurfa, ku kawo min dinari. Aka kawo. Yace a hura musu wuta, aka hura wuta suka zababbaka. Yace wannan shine yake kama da muhul. To shi za a ba su su sha mai tsananin zafi, kalmuhuli. Sannan sai Allah ya ce yashwil wujuh, yana toye fuskoki. Ba wai in an sha in an kara fuska ba, da fuska ta zo kusa da shi sai ta kwaɓe. Kuma a ce shi za a sha a makogwaro, ai an wahala. Makasudi su sha ruwa don zuciya ta sanyi, don su samu rashin kishirwa, sai kuma aka ƙara musu abin da zai ƙara musu zafi. Haka Allah ya ba da labari. Wasa'at murtafaka, Allah ya ce wuta makoma mummuna ita ce wuta ta munana a wurinsu. Bisa sharab, tur da wannan abin sha ya munana. Su suna neman abin sha ruwa, aka ba su abin sha tafasasshen azurfa. Ka san tafasasshen ruwa ma neman zaman lafiya yake da tafasasshen azurfa wajen zafi. Ruwa tafasashe to neman zaman lafiya yake, tuba yake da waccan. Allah ya kiyashe mu. Abin fa haka yake, abin da muke ji ɗin nan wallahi haka yake. Mu ɗau mataki tunda muna da iko, mu ɗauki matakin a tun yanzu. Allah ba mu iko. Yace bisa sharab wa sa'at, wuta ta munana a ce ita ce makomar mutum. Allah kiyashe. To
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. To kaji kafa biyu da Qur'ani yake da shi. Mun taka waccan kafar, yanzu kuma za a taka ɗaya kafar. Waccan ita ce halin ƴan wuta. To shi kuma halin mumini da ya bi Allah, ya so Allah, ya kuma ya kiyaye dokokin Allah, shi mai halinsa a wajen Allah. Allah ce innal ladzina amanu, kaga mayi waɗanda suka tabbata a imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na gari, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ya ce mu a la nudhi'u ajra, ba za mu tozarta ladan wanda ya zo mana da kyakkyawan aiki. Wanda ya kyautata aiki ba shi da tozarta lada a wurinsa, yayi samu garanti. Dama abin da yake jawo ladan mai aiki ya tozarta ai abu ɗayan uku ne. Kowane ɗayan an rasa, in kai aiki sai ka rasa ladan, duk babu su a wurin Allah. Na ɗaya, kai aiki ba sani ba, ba san kayi ba, to yaushe za a biya ka tunda ba san kayi ba? Ka ji ɗaya. Na biyu, ka yi aiki an san kayi amma ba da abin da za a biya ka. Ko kayi aiki na san kayi, Amma yi haƙuri babu ka dawo. To wannan yaya kake gani wajen Allah? Wannan ya kori gare shi. Kaji biyu. Na uku, kai aiki an san kayi kuma ana da abun biya, kuma a ce an zalunce ka an hana. Ai da akwai wannan, ba ana yin wannan ba? Ma'aikaci nawa ake zalunta sai dai Allah ya isa ko? To kuma Allah ne wannan alkarimul akarami. To dan haka ya za a yi ladan ka ya tozarta? Innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Kaji ko? Da haka tsaya kai aiki kuma ka ga an sakamakon aiki. Allah sa muna cikin waɗanda za mu yi. A gane. Inna la nuri'u ajra man ahsana amala. Man ahsana amala aka ce ana kakkaza ci mumini kawai ake nufi. Ba a ce man ahsana al-imana ba. Ku gane? La nudhi'u, ba za mu tauye ladan man kowaye ma ahsana amala ya kyautata aiki, ba ahsana al-imana ba. Ko kafiri ne yayi aiki ba za mu tauye ladansa ba. Kenan sai dai shi a duniya za a bashi ladan nasa. An gane? Eh, kafiri da zai aiki, aikin ma ai kala biyu ne. Akwai aiki irin mai sura, irin aiki na ibada, na taimako. A ce yanzu an samu wata gobara a ƙasashen musulmi, sai kaga ana ta kawo agaji, agajin da kafiran wasu za su kawo musulman ma ba su kai ba. Ba akwai wannan ba? Allah ce to ba za mu tozarta ladansu ba. Ka mutu ai butun mutumin ka ana gashi nan wannan shine wane, eh, an faɗa an yaba maka, an tozarta ladanka kenan. A rubuta ka cikin shi ne wanda ya farkon wanda ya kaza a duniya. Duk ku je ai ta yin wannan, to wannan ladan ku kenan a duniya. Haka nan kuma ba za a tozarta ladan wanda ya aiki ba, ko kafiri ne. In aka yi ruwa ya je ya kyautata shuka, ya kyautata sa taki, ya gyara, to ba za mu tozarta ladan aikinsa ba, sai mu ba shi shuka mai kyau sai ta fito. Dan shi kafiri ne, Allah ba zai ce shuka saka ta fito ba. La nudiyu ajra man ahsana amala. Amma a lahira qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Am gane? To man din amfanin ta kenan, ma'anar ta kenan. Da an ce man ahsana al-imana ko amalal imani, amalar da'ati, wannan da musulmi ake kadai. Amma man ahsana amalan, duk wanda ya aiki a duniya ya ga ladansa. Musulmi kuwa in yi aiki to zai ga kyakkyawan aikinsa a nan, zai gan shi kuma a can. Aya ma ta zo da haka. Atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasana, ba magana kenan ba. A bawa musulmi in ya ga dama ya bashi kyakkyawa a nan, ya bashi kyakkyawa a can. Ai kaga wannan riba biyu gare shi. Wannan sai musulmi, amma shi kafiri riba ɗaya gare shi, shi ma ɗin yayi daidai. Kuma ma dai ma sai Allah ya ga dama. Ko tunda ai ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Wanda ya aiki dan duniya za mu gaggauta masa mu bashi duniyar, amma sai wanda muka ga dama. Eh, gashi nan ko ana ta yin aikin dan duniya kuma ba a samu duniyar ba, saboda Allah bai ga dama ba. In kuma ya ga dama ya baka, ba dan shi din kai ba, amma sai ya baka. Sai ka zo kai ta yin abu dan wata manufa, Allah in ya so sai ya ce manufar taka mun yadda ta yiwu, sai ka yi dan wata manufa, sai kuma ka gama kuma manufar kuma a ce ba za ta yi ba. Wannan digarin damar Allah ne ya yi. To
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Allah ya ce ula'ika, waɗannan waɗanda suka yi aiki na gari kuma su tare da imani, to waɗannan fa lahum jannatu adani, waɗannan suna da aljanna ta dawwama. Jannatu adani ɗin nan aljanna dawwama kenan. Eh, dan al-iqamatu a cikin al-adnu a cikin luga al-iqamatu kenan. Wakila kuma sunan aljanna kenan, ko kuma wani wuri ne a cikin aljanna sunansa wuri jannatu adani. A cikin aljanna ta kan wani wuri ne sunansa kenan. To dai kowanne ne ma duk da aljanna ce dai. To Allah ya ce suna da wannan.
Suna da jannatu adnin. Wannan jannatu adnin din Allah ce tajri min tahtihimul anharu, ƙoramai na gudana a ƙarƙashin aljanna kowa. Ba wai ƙorama ɗaya ce kowa yake da ita ba, a'a, a aljanna kan ƙoramai ne da yawa. Kuma ƙoramai da kake ji ƙorama, kanka dinga hango mun ƙorama irin wannan dan ma wasu ma ba san koguna za a ce kogi kogi shine ƙorama. To wannan kogi kogi kaka hango mun wani kogin kaza kogin kaza. Kawai tunda kaga Allah na ta shela a aljanna cewa akwai ƙorama, wallahi sai dai an ganta ita wannan ƙoramar. Eh, ɗauke mun waccan wadda ka sani ka aje waje guda, in ka tashi hangowa dan dai baka da wadda zaka hango sai ita, tunda ita ka sani. To amma dai kan ma ka hada su da wadda ake magana. Allah na ce ƙarƙashin wannan, to kuma ƙarƙashin ginin da ƙorama take gudana, shi ginin na aljanna yana kan ƙoramar, ga ginin ga ƙoramar, kuma baka jike ba in ka so kuma ka taɓa ruwan ko yaya ne. Ai da wannan shiri ne na Allah sai an gan shi. Yuhallawna fiha, bayan wannan za a ringa musu ƙawa a cikin wannan aljanna, ƙawan me? Min asawira, na munduwoyi da warwaraye. Warwarayen na me? Min zahabin, warwaro na dinare. An ce warwaro uku, kala uku zaka dan aljanna ake masa aro da shi. Warwaro na zinare gashi nan, akwai kuma wahullu asawira min fidda, akwai kuma warwaro na azurfa, akwai kuma warwaro na lu'lu'i, wa lu'lu'un wa libasuhum fiha harir. Ta haka dan aljanna da aro kala kala, wannan ado kenan za a yi masa ado. Wa yalbasuna siyaban khudran, kuma za su sanya tufafi khudran. Kaji canjin tsari ko? Can da ɓangaren sa musu kayan ado na zinare da azurfa sai aka ce yuhallauna, adan yi musu za a yi. A wajen sa kaya sai aka ce yalbasuna, su da kansu za su sa. An gane? Ai kaga ko nan ai abin yana zama haka. Yanzu kayayyaki na ado wanda ake sawa a sama, ai ka iya miƙa aka ce samun wannan, samun wannan a sassa ko? To amma yanzu sauran kayan ciki ba su wando su me zaka ce samun wannan? Ina zaton ko masu manya-manya. Eh, ai su ma su suke adansu da kansu ko? Sai dai in an tashi a zo a yi musu rawani, a yi musu sauran. Yawwa. To amma kaga shi yasa ake cewa yalbasuna, to ƴan aljanna su za su sa kayan su ma, ko aljanna ma su za su sa kayan su. Yalbasuna, an jingina sa kayan da su kansu, amma yuhallauna, adan yi musu za a yi shi, adan sama. Eh, dan aljanna yi masa za a yi. Da me za a yi? Da me shi kayan na menene? Ba kaya ne na yadi ba. A'a, min sundusin, na daga alharini, wani irin mai raushi, shi ma wannan ba a san shi ba, sai a aljannan za a san shi. Wa istabaraqin, da dibaji, shi ko ma galuza min alhariri din, shine istabarak. Kai, wannan ado sai an gaishe in an cabo wannan kwalliya. Ai wato za a ce mutum kawai ya koma gefe, kawai kallo ma zai yi yana gefe, ai daɗin ya isa, bare a ce da kai ɗin a ciki. Eh to ƙwarai ko matan su ma ai za su sha nasu irin adan. To namiji ma kana jin ya sha adan zinare, bare mace? Yawa Tijani, namiji ne nan ake magana cewa gashi shi ma zai sha adan zinare. Da ka to mace barci dama kayanta ne. Eh, ai abun fa sai an gani. Wallahi sai an gani. Allah kai mu lafiya. Min sundusin wa istabarak, da kuma ainihin kaya wanda suke na istabarak, shine ma galuza min dibaji, mai kauri, wancan raƙiƙi, wannan kuma mai kauri. Istabarak, malamai sun samu waƙafa a nan cewa istabarak ainihin kalma ita ba larabci ba ce. To masu cewa akwai abin da ba larabci ba a cikin Alkur'ani, to sun ƙirga irin waɗannan kalmomin. To ai istabaraqin ba larabci ba ne, kuma an ce sirniyanci ne, an ce ɗaya daga cikin yarurruka ne wanda suka rigayi larabcin, suka rigayi musulunci zuwa. To ko ba haka ba ne, ai larabawan sun amfani da ita a larabci. Ƙur'anin kafin ya sauka suna magana da ita a matsayin larabci. To ta zama me? Ta larabci. Yanzu kalma nawa ce turanci ce a Hausa? Saboda ba a san sanda Hausa ta zo babu shi wannan abin.
To da ya zo sunan da turanci yake kira da shi, shi bahaushe ya yi, sai dai ya ɗan lalata sunan kawai, amma dai turancin ne. Guda nawa za ka samu? Ai suna da yawa. Saboda to wannan yanzu kun ba ya zama Hausa ba, duk bahaushen duniya da gaya wannan ko bai iya turanci ba ya san wannan abu, ya zama Hausa kenan. Haka duk abin da yake balarabe ba balarabe ba, amma ya shigo cikin yaren larabci kuma larabcin ya karɓe shi, ya zama larabci. To ƙur'ani da ya tashi sauka, ai kuma ya sauka da abin da su larabawan suke magana da shi. Haka in ma an ce istabraqin ba larabci ba ne ba, to mu'arrabi ne dai, amma ya shigo ya zama balarabe. Muttaki'ina fiha, ba a fa gama gaya maka yan daɗin na yan aljanna ba. Muttaki'ina fiha, a cikin aljannan muttaki'ina suna kishingida, kishingida na hutu. Algaba ta malam, kishingida ba na an gaji ba. Ka san kace to na dan gaji, bari in dan kishingida. A ina shi da ba a gaje yake ba. Kishingida ce ita wannan kishingida kanta surarta daban, daɗinta daban, kamar baka tashi ban kishingida din. To akan me suka kishingida a ƙasa? Ina alal ara'iki malam, suna kan wani irin gado, haka zaka ce, ba gado kawai ba, wani irin gado. Shi gado wato akwai inda in kana son laushi nan ka ji laushin, in kana so ya ɗan tauri-tauri ya yi tauri-tauri, in so kake tauri sosai ya yi tauri sosai. Ba gadonka mai sura ɗaya ba. Allah ce ni'mar sawab. Allah da kansa da ya ƙera aljanna, ya ƙera adan aljanna, ya ce kai aljanna kin yi. Shi ne nan madalla da ladan wanda zai zo ya karɓi wannan abin da za a bayar, ladan mumini kai yayi, ya kyautata. To kai ka san ku Allah da kansa ya ce abu yayi, madalla da wannan lada, haka ya ce. Ai ko ka san yayi. Saboda wannan ni'imar sawab din kada ta isa yabo aljanna, ko ba baka ji ka rikitan cikin ta ba, ko ba gane ba, ko baka ji meye a cikin aljanna ba, Allah ne ya ga abin yayi ya ce yayi. A shikenan. Yanzu kai kamar yanzu kai yanzu in wani ya shiga wani ɗaki, ɗan binni wanda ba ɗan binni ba, ɗan can cikin irin karkaranmu, in ya fito ɗakin ya ce maka yayi, in ya ce maka yayi, to wannan yin sai ka gan shi. Dan watakila shi wani ɗan abu ne haka sai ya burge shi. Amma ɗan binni wanda ya je Ingila, ya je ƙasashen Larabawa, ya shiga wuri ya ce kai wannan wurin yayi, aiko yayin, saboda ya san yin. To Allah ne da kansa ana yake cewa wannan yayi, kuma ya ka gani. Shine mai kera abin da zai yin, wanda zaka ce yayin, kuma shi da kansa ya ce yayi. Ni'mar sawab wa hasunat murtafaqa, ai mahuta ta kyautata. Mahuta aljanna ta kyautata ga waɗanda suka same ta. A wata ayar ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Duk yaban ne na irin na aljanna. Kamar kaga kuma kishiyar wannan shine abin da ya wuce a baya. Can kuma ce aka yi wa sa'at murtafaqa, nan kuma hasunat murtafaqa, sa'at uquba, hasunat murtafaqa. Yan wuta ba su dacen wurin zama ba, nan kuma aljanna masu yan aljanna sun dace da wurin hutawa. Kaga ai abin ya bambanta. To
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
To, wadrib lahum ya annabin Allah, kuma buga musu wani irin misali, buga musu misali. An aje waccan magana ta ‘yan aljanna da ‘yan wuta, an shigo wani misali da za a buga shi tsakanin wani mumini da yake da aboki kafiri, don ka ji yaya Meye abin da zaka ɗauka a ciki? Don haka dan da aka ce wadrib lahum, buga musu suwa. Kullu aqilin au kullu man yasma'u, duk wanda zai ji misalin ya saurari wannan misalin, annabi buga masa shi. Me misalin? Ice rajulaini badali ne. Mutum ne guda biyu. An ce wannan misalin da za a buga ba wai misali ba ne da ake ɗauko abin da ba a yi ba ko babu sai a misalta da shi. A'a, wannan ya faru, abin da duk za ku ji ɗin nan shi hakikatan an yi shi, an yi shi haka ya tabbata daga ainihin malamai. Suka ce an yi wannan abin, mutum ne guda biyu, sai Allah ce ja'alna li ahadihima jannataini, ɗaya daga cikin wannan guda biyu ɗaya sai muka bashi gonaki guda biyu, waɗansu irin gonaki cikakku kamar yadda za mu ji an sifanta su. Suka ce min anabin, Allah ya ce min anabin, gonakin na daga inibi ne, sun cika da inibi, domin a wannan lokacin abin alfahari ne ya zama gonarka akwai inibi nunanne, to akwai inabai a ciki. Wa hafafnahuma bi nakhlin, kuma muka kewaye waɗannan gonakin da dabinu masu daɗi. Waje alna bainahuma zar'a, sai kuma muka sanya wasu shukoki a tsakanin dabino ɗin ko tsakanin gonakin, shukoki koraye fatau masu kyan gani suka fito, gonar da ta haɗu. Kiltal jannatai ne. Allah ce kiltal jannatai ne, waɗannan gonaki guda biyu kowace ɗaya daga cikinsu atat ukulaha, tana ba da abin da ake nema wanda ya kamata, shine atat ukulaha. Duk abin da ake so a gona, kowace gona tana da shi, tana ba da shi. Walam tazlim minhu shay'a, bata tauye komai da abin da ake so a gani a gona ba. Duk abin da aka shuka ya fito, kuma da ya fito yayi yanda ake so a yi. Wa bajjanna khilalahuma nahara, kuma dai sai muka wato keta naharan koguna khilalahuma tsakanin gonakin guda biyu. Wannan korama ta fito ta sha ta nan, wannan ita kuma ta fito daga can ta nan. Wato gonar da ta haɗu ba neman a bata ruwa. Allah ce mu muke bubbugo da ruwan da gonar take sha, ba sai ya sha wahala ba shi wannan mai gona. Wa kana lahu
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Wa kana lahu samarun ko sumurun, duk an karanta wannan. Sai ya zama kuma shi wannan mai gona, kun ji surar gonakin yadda suke. To bayan wannan awai ma'azalika, tare da haka kana lahu samarun, yana da waɗansu tarin dukiya. Dan Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa as-samaru shine jami'u anwa'il mali, dukkanin nau'o'in dukiya. Bayan gona yana da dinare, yana da azurfa, yana da dabbobi, yana da hadimai, duk yana da su. To faƙala li sahibihi, to kissa za ta fara. Duk an gama wasafa muku abin da yake da shi. Sai ya ce wata rana sai shi wannan mutumin ya gaya wa abokinsa, shi wannan abokin nasa amma talaka ne, haka Allah ya haɗa su abota, shi sa abotar ba ta yi kyau ba, kamar yadda za mu ji. Abotar talaka da mai kuɗi, idan da akwai abu guda biyu, kowane ɗaya daga cikinsu in dai da shi ba sai sun haɗu biyun ba, to ba ta kyau. Idan ka ga talaka da mai kuɗi an yi abota ta zauna lafiya lau, to abu biyu aka samu. Na ɗaya, a samu shi talakan bai da hasada. Eh, musamman abokinka ka ga shi yana kaza yana kaza, kai ba ka yi. Yana da kaza yana kaza, kai ba ka yi shi, musamman ya zama ko an taso tare ko abu. To ya zama cewa Allah ya cire masa hasada. Kaji ɗaya? Na biyu, shi mai kuɗin Allah ya sa karimi ne ba mai wulaƙanci ba kuma. Ya zama yana da karamci, domin ko talakan bai da hasada, idan shi abokin mai kuɗin mai wulaƙanci ne ba karimi ba, Talakan ai ba zai iya ɗauka wannan ba inda ya san kansa. To ya kaga ba abota kuwa. Shi kuma komun karamcinsa idan da hasada ya gane hasada yake, ai ba zai ji daɗin zama da shi ba, ko mai haƙuri ne ɗin kuwa. To sai waɗannan guda biyu sun kau, sannan abota take zama lafiya lau tsakanin mai shi da mara shi. To nan ɗaya aka samu, talakan bai da hasada, mai kuɗin ne mutsiyaci. Aya to ai za ku ji, ba ni na faɗa ba a cikin kisa. Faƙala li sahibihi, bari ku ji kalmar da ya fara faɗa. Sai ya gaya wa abokinsa wata rana, shi wannan mai kuɗin suna tare da aboki ana hira, wa huwa yuhawiruhu, alhalin yana zance yana muhawara tattaunawa shi da abokin, sai masa alfahari ya ce ana aktharu min kamala, ka san ku kai, ka san ni na fi ka dukiya, ka san irin abin da nake da shi, wa a'azzu nafaran, kai ka san na fi ka jama'a. To me wannan? To ba ya sani ba sai ka ce ka ko tunda tare ake, ai kaga ya sani. To jin isa da takabburanci ne kawai. Ana aktsaru min kamalan wa a'azzu nafaran, na fi ka kuɗi, na fi ka jama'a. Kaga alfahari kenan. To kaji wannan. Wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wa dakhala jannatahu, wata rana shi wannan dai ma'abucin gonaki mai arziki sai ya shiga jannatahu, aljanna. Gonaki guda nawa aka ce yana da su? Biyu. To nan ɗaya ya shiga iktifa'an, tunda dama ko ma nawa kake da aljanna in ka tashi guda nawa zaka shiga lokaci guda. To shi sa aka ibara aka ce dakhala jannatahu, sai ya shiga gonarsa yana tare fa da abokin, abokin bai rabu da shi ba duk da ya gaya masa wannan magana. Kaga ana son ka yi haƙuri dai, kaɗan yi haƙuri, a ci gaba da haƙuri ɗin, wata rana sai Allah ya shirye shi. Sai to shine tunda ayin nan ma Allah ya nuna suna tare. Da khala jannatahu, sai ya shiga aljannarsa, wannan gonar tasa, wa huwa zalimun li nafsi, alhalin yana mai zalunta kansa. Yana zalunta kansa. Allah ya iba ya gaya mana cewa wannan mai kuɗin yana zalunta kansa. Da me yake zalunta kansa? Ta ina ɗan adam yake zalunta kansa? Ta yanda zai zama ka aikata wani abin da za ka haramta wa kanka wani abin da ya fi shi. Ba ka zalunci kanka ba? Abubuwan da zai yi ɗin nan na gaba duk kafirci ne. To wannan 'yan ni'imar ta duniya kaga ta sa ya haramta wa kansa ni'imar lahira, bai zalunci kansa ba? To sai ya shiga gonarsa wa huwa zalimun li nafsi, yana mai zaluntar kansa. Me ya ce? Qala, Allah ya ce, sai ya ce ma azunnu an da hazihi abadan. Wannan mai gonan nakin guda biyu sai ce ba na zato. Anan ma malamai suka ce zan bi ma'anar yaƙini ne, don ana arawa zannu hukuncin yaƙinu. Nan ita ce kai ina ganin ma azunnu ai wa haqiqu bi anna hadhihi la tabidu abadan. Wannan gonakin nawa yanda ta fito nan yayi nan yayi, ta ina ma za a ce ta lalace, ta ina za ta kare, ta ina za ta halaka. Sai ya wuce wuri daga wannan magana ma yayi abin da ya faɗi abin da ya fi haka. Ice wa ma azunnu sa'ata qa'ima. To ita alkiyama ma da ake cewa za ta tashi, ni ban zaci ma za ta tashi ba. Wala in rudittu ila rabbi, yana fa gaya wannan mutumin nasa, kuma kai da kake cewa za ta tashi, a kaddara wakka in ma an maida ni ila rabbi zuwa Ubangiji na. Malaman ma'ana suna cewa in kunta kazuban fa kun zakuran. In kunta kazuban fa kun zakuran. In ka zama mai ƙarya da yawa, to kai ƙoƙari ka zama mai riƙe magana kuma, saboda yanzu a danke ka a kama ka. Ko ba gane ba? Duk mai yawancin magana ratatatata kuma yana ƙarya, to yi ƙoƙarin duk abin da ya faɗa ya san ya riƙe, gobe in ya dawo zai magana kai ya warware juna. A gane?
To yanzu in ba kafiri ba, yanzu a can mun ji ya ce wa ma azunnu sata qa'ima, wannan gonar ba za ta kare ba, ma azunnu an tabi da hadhihi abadan. To amma wala in rudittu ila wa aw ya san yana da rabbi. Idan dai ka san kana da rabbu, waccan magana ai sai ta warware. Rabbu ya zai iya halakar da gonarka, rabbu zai iya tada alkiyama. To amma ka kare ta waɗancan kuma kana cewa in an mai da kai wajen, sai ya ce in rudittu, in aka mai da ni wurin, a kaddara ma a ce a mai da ni wurin ubangijin nawa, la'ajidanna khairan minha munqalaba ko minhuma munqalaba. In ma muka koma wajen Allah da kake magana cewa kai mumini, kai ka ce imani imani, to in mun koma can zan samu mafiyinta a can, mafi kyawun makoma da irin wannan da nake da ita a nan. Saboda ba a bani nan ba sai dan dama can za a bani can. Wannan gaskiya ne? Dan mutum yana da shi a nan kuma sai ya zama yana da shi a can? A ina, ai ba ma haɗi ba, ma karatun ba iri ɗaya ba ne. Ita duniya Allah ya bawa wanda yake so, ya bawa wanda baya so. Me yasa? Saboda sunanta, ita duniya sunanta, sunan kalmar duniya din, me duniya? A duniya makaskanciya. To ta isa wani abu a wurin Allah har da zai ce ba zai baka ba? Dan ka ƙi shi sai ya ce ba zai baka ba? Ai ba komai bace ita, da kai da ita din da iri ɗaya duk ba komai din ba ne. Amma lahira fa, ai kaga sai wanda ya ga dama zai ba, sai isa shi a wurinsa. To ita kaga komai ce. To da haka ba daidai wannan yayi lissafi ba daidai ba, lissafin ya bace masa. Wai na koma can ma zan samu mafificin abin da nake da shi a nan. Waye lamince ma wannan? Ko haka din ne ma? A ina waye gaya ma? Mala'ika ne ya gaya ma ko kuma zuciyarka ta ji ta gaya ma? To
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Qala lahu sahibu, duk maganan nan da ake ta yi abokinsa bai ce masa tak ba sai yanzu. Kuma da ya tashi sai ba shi amsa daki-daki irin yadda ya, sai dai kadai ba a jaira ba. Akwai abin da malaman balaga suke cewa laffun wa nasharun, to akwai murattabun akwai mushawwashun. Ma'ana idan mutum ya magana sama da kalmomi ko jumloli sama da ɗaya, biyu ko uku, ya magana to a bashi amsa shi ma guda uku ko biyu. Amma aka ba da tashi ba da amsar, idan aka ba da amsar a jere, na ɗaya a fara ba da ita, sannan a ba da ta biyu amsar, sannan ta uku, to shine ake cewa murattabun. Idan kuma aka tashi bashi amsa, ukun ne za a ba da amsa, amma a burkice, watakila da na ƙarshen za a fara, sannan a dawo na farkon, sannan a dawo na tsakiyar, to shine ake cewa mushawwashin. To a nan din mushawwashin din ne aka yi. Maganarsa ta ƙarshe ai shine cewa wa ma azunnu sa'ata qa'ima wala in ruditu ila rabbi la ajranna khairan minhu wa munqalaba. To wannan maganar kafirci ce. To da ita ya ba da amsa. Qala lahu sahibuhu, abokin nasa sai ya ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, alhalin shi ma yana mai muhawara da shi wurin bashi amsa, ya ce aka farta billazi khalaqaka. Na farko dai ka zama kafiri, ka kafircewa wanda ya halicce ka, min turabin, daga ƙasa, summa min nudufatin, sannan ya halicce ka da mani, yana tuna masa shi waye, summa sawaka rujula, sannan ya daidaita ka mutum. Anan da farko ka kafirta, ɗaya kenan. Lakinna huwa Allahu rabbi.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Lakinna, asalin lakinna, lakin ana. Shine asalinta. Sai aka ɗauke harka alhamza ɗin, sai aka sawa lakin ɗin, sai aka cire ɗaurin aka sa mata fataha, sai ya zama lakina. Sai aka ɗauko nunin wancan na ana ɗin, sai aka ɗora kan wannan nunin, sai ya zama lakinna. Amma lakin ana ne. Sai shi wannan abokin ya ce, ka gani ɗin nan, wannan abin da ka faɗa ba shi ne matafiyata ba.
Ni matafiyata da itikadi na huwa shine Allahu rabbi. Huwa din lamiru sha'ani ne. Ni matafiyata ita ce misali Allahu rabbi, Allah shine Ubangiji na, kuma wala ushriku bi rabbi ahada, ba zan yi shirka da Ubangiji na ba har abada. To yanzu kaga ai yana nuna a cikin maganar abokin nan nasa akwai shirka. Mun san kuma shirka daban, kafirci daban ko? Akwai kafiri ba mushriki ba, akwai mushriki wanda ba kafiri ba. A duk mushriki kafiri ne, amma ba duk kafiri ne mushriki ba. Duk wanda ya kiyarda da Allah, samuwar Allah, ko wani abu wanda ya inganta a siffofin Allah, ya zama mai kafiri, amma bai bauta wa wani Allah ba, kuma bai bauta wa kowa ba. Amma wanda kuma bayan haka ya kuma bauta wa wani Allah, ya zama mushriki. To yanzu shi wannan mutumin a ina ka ji shirka a magana, a aikinsa? A ina ne a maganganunsa, ina za ka fito da shirka? To shi yasa za ka gane shirka akwai bayyananne, akwai ɓoyayya. Eh, akwai cikin maganganunsa shirka tana nan cikin wani buhu ta ɓoye, sai na cikin buhun magana da ya lokacin da yake cewa ma azunnu an tabi da hazihi abadan, yana da wata kudura, ya kauda kudura Allah, yana da shi wata kudura kenan da yake ganin akwai wata kudura da za ta iya tabbatar masa da gonarsa wadda ba ta Allah ba, shirka kenan. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima kuma kafirci kenan. Shi yasa ya ce a kafarta nan kuma ya ce la ushriku bi rabbi, ni ba zan yi shirka da Ubangiji na ba dan kai kai shirka. To.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Sai ya koya masa ladabin zama da ni'imar Allah. Ice walaula iz dakhalta jannataka, ina ma dai, dan tahririya ce, ina ma dai lokacin da ka shiga wannan gonar taka. To nan kuma amsarsa ta biyu ce. Can da ya ce alkiyama ba za ta tashi ba, ya kafirta, ya ce a kafarta. Amsarsa ta biyu da ya shiga gonar, ai caye ma azunnu an tabi da hazihi abadan, wannan gonar mu fa ba abin da zai iya samunta. Sai ce a amsa, ina ma dai da ka shiga gonar naka ba wannan ka faɗa ba, qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Da ca kai ma sha Allahu, abu ya burge ka, kaga can shuka ta yi balau, can koriya, nan ƴaƴan itatuwa sun fito, can ƴan tsuntsaye suna kuka, ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ma sha Allahu, ma'anan ma sha Allahu abin da Allah ka so shi kake yi, shine fasar ma sha Allahu. La quwwata illa billah, ba ƙarfi, ba dabara, ba wani abin da zai sa wani abu ya yiwu sai da taimakonka, shine masha Allah la quwwata illa billah. Yace ina ma da ka shiga gonarka haka kai. To wannan ita ce amsa ta biyu ta cewa da ya ce ba za ta kare ba, ya ce to da ba za ta kare zaka ce ba, da wannan kalmar ka faɗa. Ya tabbata a hadisi na Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, ala uallimaka kalimatan min kunuzil janna, ba zan sanar da kai da wata kalma ba ta taskokin aljanna. Yace bala ya rasulullah, sanar da ni. Sai ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. Taska ce, kalma ce daga taska aljanna aka ɗauko ta ita wannan. Haka idan mutum duk abin da ya baka mamaki, ko budubi ka kalla kaga Allah ya abu ba kuraje a fuska ba abin da, sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Duk abin da ka gani yayi ma wannan zaka faɗa. Shi sa aka samo abu daga Jafaru Sadiq yake cewa radiyallahu anhu, yake cewa ina mamaki da wanda abu ya firgita shi bai fake da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil ba, ya manta faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka samu abin da zai razana ka, ka manta da lizimtar hasbunallahu wa ni'mal wakil, a ka baro abu. Yace saboda na ji da waɗanda suka faɗe ta, Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi. An zo an ce ku ji tsoro ga abun tsoro nan, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma Allah ya ce sai suka dawo da ni'ima daga Allah, lam yamsasuhum su'u, babu wani abin da ya same su da suke ki. Kaga hasbunallahu an kare su da ita. To ina mamakin wanda ya samu abun firgici ya manta da hasbunallahu. Yace sannan ina mamaki da wanda Shi kuma bakin ciki ya same shi, ya shiga cikin wani hali da ba mafita, ya manta da faɗin la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimina. Wannan kalma ya manta da ita, domin na ji da wanda ya shiga kunci, Annabi Yunusa kenan, da ya shiga cikin cikin kifi ita ya faɗa, sai na ji Allah ya ce masa fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi. Sai muka amsa masa, muka ji kiransa da wannan kalmar da yayi, muka fitar da shi daga bakin ciki. Dan la ilaha illa anta, wannan kirari ga Allah ne, subhanak tasbihi ga Allah ne, inni kuntu minaz zalimin itirafi ne da kuskure, cewa na san abin da na shiga da yasa na shiga, saboda ni na kai kaina, ni na saba. Allah ya ce to na ji ka, sai ya amsa maka. To wanda ya shiga kunci ya kasa lizimtar wannan kalma ya zama shine abin mamaki. Yace kuma ina mamakin wanda yake ana shirya masa makirci da kaidi, ya rasa yanda zai yi kuma ya manta faɗin wa ufawwidu amri ila Allah. Wannan kalmar ya manta ta. Duk wanda yake da kaidi, yake tsoron kaidi da ake shirya masa, to ya lizurci wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Yace domin ji ne Allah ya ce fa waqahu Allahu shar sayyi'ati ma makaru. Wanda ya faɗi wannan sai muka kiyaye shi sharrin makircin da ake shirya masa. Yace kuma ina mamakin wanda yake son Allah ya masa ni'ima, ko kuma ya ga ni'ima a wurin wani yake so Allah ya bashi irinta, ya manta. To ni na manta ba wannan. Ai na manta. Yanzu sai an fi so a ji wannan a can duka. Ya ai da kun gano, ai sai kun gane kuma. Ai dan wannan ta ƙarshe shine dalilin ma kawo kisa. Ya manta faɗin ma sha Allahu la quwwata illa billah. Domin me Allah ya faɗa, fa asa an yutiya ni khairan min jannatika. Qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Sai ya ce yanzu da kake cewa ni ba ni da kuɗi, ni ba ni da wani abu, ka kalle ni kana kallon ni ba ni da komai, ice to kana ganin ni ne mafi ƙarancin, dan ka ganni ni ne mafi ƙarancin dukiya da kuma yawan jama'a, na yadda ni mafi ƙarancin jama'a ne, ni mafi ƙarancin dukiya ne, amma saurari ka ji. To shine sai ka ji ayar.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Fa asa rabbiya, to saurari ka ji, in kana kallon ni ba ni da abin da kake da shi, ina ƙaunar Ubangiji na ya bani khairan min jannatika, ya bani fiye da gonar taka wannan, imma a duniya ko a lahira ko duka, dan mai bayarwa ne, ni na san shi ya baka, ba wannan iya wani abu naka da kake kallo ba. To Ubangiji na ya yiwu dab nake nima ya bani fiye da wannan gonar taka, ko ba a nan ba ko kuma aljanna, ita ma gona ce aljanna, ai ya bani aljanna, kai kuma ka zama kana cikin wani hali. Khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan minas sama'i, kai kuma wannan gonar taka ya aiko mata bala'i daga sama, husbana, ƙaƙƙarfan iska ko wani ƙaƙƙarfan sanyi ko wani fari ko wani guguwa ya aiko maka ita daga sama, fatus biha, sai ta wayi gari ita gonar taka sa'idan zalaka, ta wayi gari ta zobe a ƙasa, ta zube a ƙeƙashe. Duk wannan ni'imar da take da shi lokaci ɗaya ta zama ga ta samanta ya dawo ƙasa. To ya za a yi in haka ta faru, me za ka iya yi? Aw yusbiha ma'uha gauran.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ko kuwa wannan ƙoramar da kake gani sha nan ta wuce, nan sha ta wuce, Allah na ta bulbulo da ita, sai kuma ta wayi gari shi ruwan gauran yana kafaffe kamar ba a taɓa yin ƙorama a wurin ba. Falan tastati alahu dalaba, kuma ba za ka iya haƙa ya dawo ba.
Ba za ka iya haƙa rijiya ko wani abu ba ya sake zuwa ba, dama mai bullo da shi ya kafar da shi, ba ta yadda za ka neme shi. To wannan shine maganar abokinsa, kuma ya ba shi amsoshin can guda uku gaba ɗaya. Magana da yayi ya ce ba na zaton gona ta za ta iya kaza, ya ce ba haka za ka ce ba, cewa za ka yi masha Allahu la quwwata illa billah. Maganar da ya ce alkiyama ba na sun za ta tashi ba, ya ce a kafarta billazi khalaqaka. Maganar da yake cewa shi yana ganin talaka ne mara kuɗi ne, ya ce Allah zai iya bani fiye da gonarka. Kaga ya bashi amsa. To wannan maganar aboki mun ji ta mai kuɗi, mun ji maganar aboki ba mai kuɗi ba mumini kuma. To sai mu ji maganar Allah da yi akan maganar su kuma. Ko? To wannan ita za mu ji yanzu.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
To, shi wancan da ya ce a gonarka ta Allah ya iya saukan mata da fari ya halaka ta, ƙoramar ta ƙafe, to ai kamar baki ya yi shi muminin, ko addu'a ya masa. To Allah ya ji, ya ji gorin da aka yi wa nasa. Allah ya ci uhida bi samari musi, sai aka kewaye, sai aka halakar da duk 'ya'yan itatuwan nasa gaba ɗaya. Fitarsa gona jiya ya fita, gonarsa tana gona, ya shigo ran nan yana shigowa sai ga saman gona ya dawo ƙasa a ƙeƙashe, kamar irin an ce kuma sai girbi, sai irin a cire karmami kawai, ba komai a gonar. Fa asbaha, Allah ya ba da labari sai ce sai ya zama ya wayi gari, sai ya zama yuqallibu kaffaihi, ai fasara, sai ya zama yuqallibu kaffaihi, magana ma ta kasa iya yiwa, sai haka yana tattafa yuqallibu kaffaihi. Sanda yake jujjuya kaffaihi ɗin nan, zuciyarsa tana cike da nadama da kuma bakin ciki alama amfaka a bisa abin da ya kashe wa gonar. Yana tuno cewa gonar a yanda take, kuma ya ebo wasu duk dukiyoyin can da yake ta magana ya zo ya sake jibgawa cikin gonar, kuma tare suka halaka. Wahiya khawiyatun, alhalin ita wannan gonar khawiyatun tana kwance a ruguje ala urusha, saman ta dawo ƙasa. To sannan kuma sai ya samu bakin magana ya ce waya ƙulu, sai ya ce ashe arnan ƙarya ne shi. Ai mana, ai da jin magana sa zaka gane ashe kafirin gangan ne. Ya ƙulu sai ya ce ya laitani, wayyo Allah, ina ma dai lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma dai ban yi shirkan nan ba, na ce ba za ta kare ba gonan makaryaci, ashe da gangan kake yi. Eh, ina ma dai ban yi shirka da Ubangiji ba da kowa, da haka ba ta same ni ba. To yanzu wannan za a ƙirga shi tuba? In an ce yanzu dai ina ma ban yi shirka ba, ai kaga kamar siga ce ta tuba, amma ba tuba ba ne. A ina, ai tuba sai da ikhlasi. Yana ina ma ban yi haka ba da gona ta bata tafi ba, kaga ba imanin Allah ba ne da ko ba gane ba. Ina ma ban yi haka ba, kaga da gona ta bata zama haka ba. To ba dan Allah yayi ce da bai yi shirka ba, dan gona yayi ya faɗa kenan. To Allah baya karɓar irin wannan imanin, an gane? Amma da ca yayi na yi shirka Allah na tuba, bai maganar haɗa abin biyu ba. A'a, amma lallai yuqallibu kafai alama an faka wa yaqulu ya laitani lam ushrik, to akan alama an faka din yake wannan magana. To wannan shine ƙarshen labarin aboki da aboki, aboki na Allah da aboki wanda ba na Allah ba. Me kuka fahimta a ciki? Me muka samu? Me muka samu a nan dai? Lalle ko ba komai gaɓin fari mun gane cewa Imani shine jigon zaman lafiyar abin da kake da shi, ba bijirewa Allah ba. Ko? Ɗaya. Sannan na biyu, takabburanci da jin isa ga wanda kake tare da shi, dan shi ba shi da wannan, Allah dandanan yake sakayya. Dan yanzu da ba wannan ya tasa da wulakanci ba, Allah zai iya barinsa har sai ya je can. Amma kasancewar haka shi sa tun a nan duniya aka sa masa wannan bakin cikin. To daka masu arziki su zauna da mutane lafiya wanda ba su da arziki, su gane Allah ne ya ba su, kuma in sun gani su yi furici da hakan, kar su gane cewa yanzu mutane sun zo ku ta wani magana, ni ne Saliyo, ni ne London, ni ne wai duk wai duk kaje ka ne, sannan mutum ya dawo abinsa kuma a zuwa ana cewa sai ya bayar ko sai kaza. A kai ne wato da wannan tafiyar ka London da ina da shi ka tara kenan. Allah ne baka, ko kana zaune zai baka. Zuwan ka London wani abu ne daban, hanya ce kawai da aka keta maka sai ka je ka karɓa. Amma Allahn da yake azurtawa shi ba sai da jari ba. Na sha faɗar wannan. Kai ɗan adam kai ne kake da 100,000, kana sa ran ta zama 120, 130, 150, ta zama 200, 300, jari ya ƙarfi. Don wannan halinka ne, amma Allah rana ɗaya ce 100,000 baka da ita ka samu miliyan 100. Ɗan adam shi ne sai da jari yake, amma yin Allah shi rana ɗaya yake, shi ba ruwansa. Shi sa jama'a suke wahala, saboda sun ƙwalla fare cewa sai jarinsu ne zai kawo musu dukiya. Sai a bakka da jarin wallahi, kuma shi za ka yi ta wahala, kuma in ya rushe kuma ka rushe gaba ɗaya. Dama kuma shi da shi ka dogara ba. Ha ba malam, aika ƙoƙarin jari dai wannan lallai an san zahiri shine abin da za ka riƙa, amma ba shine zai kawo ma dukiya ba. Ka sa ubangijin da ya ke ba da arziki shi zai baka arziki, ba jarinka ba. Mumini ya sa wannan a zuciyarsa. To sai ka ga ƙiri-ƙiri kana harkar bakanike, sai kawai ka ga an zo ma da wata harka daban, ka tashi daga bakanike rana ɗaya. In ku da kanikankin za ka zauna ba sai ka daɗe haka ba. Sai Allah kama arziki ta inda baka sani ba. Kaga ba da kanikancin ka samu wancan arzikin ba. Haka yake. Da haka ƴan adam su kalli Allah ne mai yi, ba neman su ne mai yi ba. Idan ko wanda ya kalli haka, to lallai zai kyautata zato ga wanda ba shi da shi, ya ga shi din ma ba ƙiyayya da Allah yake masa ya hana shi ba. A'a, kawai shi bai so ya bashi ba dan wata hikima, kai kuma ya baka dan wata hikima, shikenan. To
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Wane mutum? Allah ya ce mun yi haka, mun masa haka, mun ƙone gonar, mun halaka gonar, bai da komai, mun tsiyata shi. Kuma lam takun lahu fi'atun, ba waɗansu ƙungiyoyi ko waɗansu jama'u yansurunahu da za su taimake shi su dawo masa da wannan. Waye ya isa min dunillahi? Ya ce in ba ni ba, shi Allah kuma in ya ga dama sai ya isa, sai ya dawo masa da shi din. Ya ce in ba ni ba, waye isa ya dawo masa da abin ko ya taimake shi? Wa ma kana muntasira, ko kuma shi a karan kansa ya ce ab ab na gano wata dabara da zan iya dawo da gonata, bai isa ba. Allah ce ma kana muntasiran, ba zai iya taimakon kansa ba, ko ba mai iya taimakon sa ba mu ba. To
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا.
A can lahira, an koma kuma lahira nan, hunalikal walayatu, alwalayatu lillahi alhaq, hunalika ko alwilayatu an karanta, ko alwalayatu ko alwilayatu. In ka ce alwalayatu, to kana nufin cewa taimako na gaskiya sai a lahira. A can aka taimake ka, an maka taimako. Amma nan dan an taimake ka, an baka kuɗi, an baka jama'a, an baka iyali, wannan sai yanda kai in ka sa su a hanyar daidai, shi ne ya zama na daidai. Amma ba haka ba sai ka cuta da wannan abin da aka baka. Amma ka ganka da arziki sai a lahira. Shine hunalikal walayatu lillahi alhaq, ko kuma hunalikal wilayatu lillahi alhaq. Alwilayatu mulki na gaskiya sai Allah, ga Allah take, shine Allah ne mai mulki na gaskiya. Shi yasa yake cewa ma ranar lahira limanil mulkul yawma, wanda duk yake cewa yana da sarauta ba a nan ba a duniya, to yau kuma waye mai ita? Ba mai ma Iya amsawan ma babu, sai shi da kansa zai amsa wa kansa, ya ce lillahi alwahidul qahhar. Ba mai ita sai alwahidu alqahhar, Ubangiji kenan. To, huwa khairun, Allah shine mafi iya fiyayyen mai ba da lada, khairun sawaban kenan. Idan da akwai wani mai ba da lada, to Allah ne fiyayye na mai ba da lada. Wai in ya baka lada ya ishe ka, na waninsa to babu ma din ai. Waye ma mai ba da ladan? Babu shi sai shi din. To shine fiyayyen mai iya ba da lada. Wa khairun uquba, kuma shine fiyayyen mai kyautata ƙarshe. In ya kyautata ƙarshen ka, to ƙarshen ka ya kyautatu. Allah ka kyautata ƙarshen mu. To gaskiya kan dan yanzu wani misalin za a sake bugawa. Can wanda muka gama misali hasi ne, wasu mutane biyu aka buga misalin akan su. Nan kuma za mu tashi misali ami gaba ɗaya, ita duniya ita za a buga misali. Kai mai neman ta kajiya abin yake. Alhamdulillah. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Ya alim ya Hakim, ya man yusabbitu qulubana ala dinik.
Amin.
Abba. Abba shiga da
Ayatul Kursiyu kafa ɗaya. Alhamdulillah.